Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mutane mu kiyaye, mu kiyaye, mu karɓi darajar wannan mutuncin da Allah ya bamu da wannan rahman da Allah ya saukar mana da shi na samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata dukkanin duniya, musulmin duniya duk inda suke, ba ruwan aƙida, ba wani maganan aƙida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba maganan aƙida a cikin sha'aninsa. Kai musulmi ne, eh, to Annabi naka ne. In ka yarda da darajar Annabi, ka fito ka nuna murnanka da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matarka za ta yi ciki a ɗaki a ɓoye, ta haifa maka ɗa, sati ɗaya idan ya zagayo ka tara jama'a, ka sayi rago, ka dafa abinci. Allah kaɗai ya san adadin abin da za ka kashe saboda murnar samuwan wannan ɗan da baka san meye sakamakonka da shi a ƙarshe ba. Barantana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan da ka haifa idan ya girma baka san me zai zama ba. Mutumin kirki zai zama, mutumin banza zai zama, mai ja maka magana zai zama, mai ja maka masifa zai zama, mai jawo maka alheri zai zama. Duka wannan baka da yaƙini, amma ka yarda, ka aminta, ka ɗauki dukiyarka ka kashe ka samu saboda murnan samuwansa. Amma kana suka da waɗanda suke murna da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye wannan babban al'amari, mu kiyaye, mu kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama babban al'amari ne a wurin Allah. Wallahi babban al'amari. Idan aka ce babba, to da akwai abin da ya fi girman wannan kalman da za a haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi.